Lord.
Yabi Ubangiji.
Shout hallelujah.
Mu raira hallelujah.
Beloved in Christ, we want to welcome you once again
‘Yan uwa cikin Kristi, muna so mu marabce ku kuma
to our program, The Disciples of Christ.
ga wannan program namu, Almajirin Kristi.
This program is designed to come your way
Wannan program namu wato ya zo a hanyoyinku
every week.
A kowane sati.
We are glad to be here this week
Muna nan tare a wannan sati A kuma wani sabon shiri.
in this episode. We have started this quarter
Mun fara wannan kwata wato
with a central topic,
ga wani kan magana,
the hopeless condition of every sinner.
Wato yanayin dukan mai zunubi marasa bege.
And we started with the first episode
Muka fara da na farko ta wajen cewa
by saying the sinner is spiritually dead.
Mai zunubi ya mutu a cikin ruhaniya.
And in the second episode, we discussed about the characteristic of spiritual death.
Na biyu, Sai muka yi bayani akan halayen wato mutumin da ya mutu a cikin ruhaniya.
Today is another episode,
A yau wani magana ce muka zo da ita, wata magana.
and we are looking at another subtopic.
Kuma za mu sake ganin wani kan magana a ƙarƙashin wannan.
It is our prayer that we look into the Word of God together.
Addu'ar mu shine Kamar yadda za mu dubi magana Allah tare,
The Word of God will bring salvation, will bring peace and joy to our lives in Jesus' name.
magana Allah za ta kawo mana salama da jin daɗi cikin rayuwarmu cikin sunan Yesu.
Today, by the grace of God, we are reading from Isaiah 53 and verse 6.
A yau ta wajen alherin Allah, Za mu karanta daga cikin littafin Ishaya Sura a 53 aya 6.
Isaiah chapter 53, verse 6.
Ishaya 53 aya 6.
The Bible says, "We all like sheep
Littafin mai tsarki ya ce, Littafin mai tsarki ya ce dukanmu muna kama da tumaki Da suka ɓata.
have gone astray. Each of us has turned to our own way,
Kowannenmu ya kama hanyarsa,
and the Lord has laid on him the iniquity of us all."
Sai Ubangiji ya sa hukuncin ya auko a kansa.
We all, like sheep, have gone astray.
Dukanmu kamar tumaki mun wawatse.
So today, by the grace of God, in this episode, we are looking at the topic, The Sinner is Lost Without Direction.
A yau ta wajen alherin Allah, a wannan kan magana, Mai zunubi ya ɓata ba tare da bishewa ba.
The sinner is lost without direction.
Mai zunubi ya ɓata idan ba tare da bishewa ba.
Shall we pray?
Sai mu yi addu'a.
Blessed Redeemer, we thank you because it is another time for you, O God, to address us through the medium of your word. It is our earnest prayer that your word will find a space in the heart of the listener that will lead to the salvation of their souls in the name of Jesus.
Amen.
You are the word, O God, speak yourself.
Amen.
Declare yourself.
Amen.
Bless us through the medium of your word.
Amen.
And make your word a blessing to our lives.
Amen.
Thank you, dear Father in heaven.
Thank you, Lord.
In Jesus' precious name we pray.
Amen.
The sinner is lost without direction.
Mai zunubi ya mutu idan ba tare da bishiya ba.
You see, this verse found in the Old Testament
Mun ga wannan aya da aka same ta cikin Tsohon Alkawari.
is part of the suffering Messiah passage,
Wato irin tsananin da mai ceto ya shiga ne.
which is prophetic in nature
Wanda wato a taƙaice annabci ne.
and point to the Messiah, Jesus Christ.
Kuma yana nuna mai ceto wato Yesu Kiristi.
In Isaiah chapter 53, verse 6,
A cikin littafin Ishaya Sura 53 aya 6.
we are, we are given a profound description of human sin
An bayyana mana wato a jiki irin na mai zunubi ko kuma siffa
and its consequences.
Tare da kuma sakamakon da ke biyo baya.
This encapsulating the idea that sinners are lost without direction.
Wannan yana kawowa tunanin cewa mai zunubi zai hallaka in ba tare da bishiya ba.
I pray as many that are in this present condition,
Na yi addu'a duk yanayin waɗanda suke cikin irin wannan hali,
lost in sin without direction,
ɓata cikin zunubi ba tare da bishewa ba.
the mercies of God will redirect you back to Christ in the name of the Lord Jesus Christ.
Jinƙan Allah zai ta dawo da ku cikin Kirista cikin sunan Yesu.
Let us look holistically into the context of the verse.
Mu duba wato a taƙaice wannan aya.
You will see the word sheep there.
Za mu ga kalmar nan wato tumaki a wurin.
So the first thing we want to look at is understanding the sheep metaphor.
A wato abu na farko da za mu duba shine ganewar misalin tumaki.
The metaphor of sheep
Misalin tumaki
is common in the Bible
yana nan da yawa cikin Littafi Mai Tsarki
to describe humanity,
domin bayyana mutuntaka,
especially in relation to our need for guidance.
Musamman domin misalin bishiya namu.
Sheep are known for their tendency to stray from the path.
Tumaki an san su, An san su da yanayin yiwuwar kaucewa daga hanya.
Another thing you will notice in sheep is that they are heavily dependent on a shepherd for direction.
Abin da muka sani game da tumaki kuma an san su na miƙa kansu ga makiyayinsu.
Not only direction,
Ba iya bishiwa ba kawai, da kuma neman kariya Da kuma lura.
for protection and care. So you need to understand here that the sheep here is not talking about the literal sheep, it's talking about the human nature or humanity.
A nan ya kamata mu gane tumakin da ake bayyanawa ba tumaki dabbobi ba, amma ana nufin mutane.
So now let's understand that sheep are symbols of sinners.
Wato a nan ya kamata mu gane cewa ma tumaki ana nufin wato a hoton mai zunubi.
In Isaiah 53 verse 6,
A cikin Ishaya Sura 53 aya 6,
which is our anchor scripture,
wannan shine nassinmu da muke yau.
Humanity is compared to sheep that have gone astray.
An bayyana mutum a matsayin tumakin da suka warwatse.
This conveys our natural tendency to wander away from God.
Wannan na bayyana yanayin yanda za mu iya kaucewa daga hanyar Allah.
Just as sheep naturally stray away from the safety of the fold.
Kamar yadda tumaki suke kaucewa daga cikin garke.
This verse highlights a spiritual condition.
Wannan aya ta nuna yanayin wato ruhaniya.
People in their sinfulness
Mutane a cikin zunubinsu
lose their way.
Suna rasa hanyarsu.
They are prone to wander from God, God's will and direction.
Za su iya kaucewa daga hanyar Allah da kuma bishiyarsa.
Everybody want to do what they like.
Kowane mutum yana so ya yi abin da yake so.
They want to go where they like.
Suna so su tafi inda suke so.
Like a sheep without a shepherd.
Kamar tumaki ba tare da makiyayi ba.
A sinner is lost without direction because he will not enjoy the service of the shepherd.
Wato mai zunubi zai ɓata domin ba zai ji daɗin a kiyayewar makiyayi ba.
Now we've seen sheep as a symbol of sinners.
A nan muka ga cewa tumaki su ne alamar ko kuma hoton masu zunubi.
Let's understand the loss of direction.
Mu duba wato a
The loss of direction.
Wato ɓacewar a bishewa.
Now, when you see the metaphor here,
Idan muka duba misalin a nan,
it suggests that
yana bayyana cewa ba tare da bishewa ba, mu a matsayin mu kamar tumakai, za mu iya kaucewa hanya Cikin ruhaniya.
without guidance, we like sheep can go astray spiritually. This wandering
Wannan warwatsewa ko kuma kaucewa yana bayyana
represents the disorientation caused by sin.
Rashin ganewa wanda zunubi ne ya kawo.
In our sinful state,
A hanyarmu mai sauƙi,
we are often unaware of the dangerous consequences of our actions
mun san da a sakamakon ayyukanmu marasa kyau
and the lostness we experience.
Da kuma ɓatan da muke fuskanta.
The loss of direction here
Wato ɓacewar ka bishewa nan
is not just about not knowing where we are physically.
Ba wai rashin sanin inda muke a fuskance ba ne.
It is a deeper,
Wato wannan yana da zurfi,
essential or existential sense of being spiritually lost.
Wato kasancewar ɓatan cikin ruhaniya.
That is, disconnected from God,
Wato Wato cewa rabuwa daga Ubangiji
and from his purpose for our life.
Daga kuma dalilinsa na rayuwarmu.
So the loss of direction here
Wato ɓatan bishewa a nan shine
is not saying that we don't know where we are going physically,
ba wai yana nufin cewa ba mu san yadda muke tafiya ba a fuskance, amma yana cewa
but it's saying that we don't have the sense of being spiritually connected to God.
Ba mu da tunanin saduwa tare da Allah a cikin ruhaniya.
So as many
Yawancin duk yawancin wanda suke zama rayuwarsu
who are living their lives without spiritual direction,
ba tare da bishewa ba a cikin ruhaniya.
it is our prayer that after this episode,
Addu'ar mu shine bayan wannan kalma,
by the authority of the word of God, you will discover direction.
ta wajen iko da ke cikin maganar Allah, Za ku samu bishewa.
Now let's understand this.
Mu gane wannan.
Humanity turned to his own way.
Wato mutum yana kaucewa zuwa ga hanyarsa.
In Isaiah 53 verse 6 in our text,
A cikin Ishaya Sura 53 aya 6,
the Bible says each of us has turned to our own way.
Littafi mai tsarki ya ce dukan mu kowanne mu mun tafi hanyoyinmu.
What do we see here?
Me muke ganewa a nan?
We see rebellion and self-will.
Wato muna ganin canzawa da kuma samun hanyar kai.
The phrase "each of us has turned to our own way"
Kalmar cewa kowane ɗayan mu mun kauce zuwa ga hanyoyinmu
emphasizes the active nature of sin.
Yana nanata jikin zunubi.
Hear me?
Kuna ji na?
Humankind
Wato mutum ɗan Adam
doesn't simply wander aimlessly,
baya zama haka kawai, amma
but rather choose to go in the wrong direction.
Yana sa zuciya domin ya tafi hanyar da ba daidai ba.
Nobody just wander aimlessly,
Ba wanda yake tafiya haka kawai,
but people choose to go in the wrong direction.
Amma mutane suna zaɓa su tafi hanyar da ba daidai ba.
What are we saying here?
Me muke nufi a nan?
It speaks of our rebellion,
Yana maganan cewa kaucewar mu na kai,
where we prefer to follow our own desires,
inda muke so mu bi nufin kanmu,
make decision independently of God,
Wato muna yin niyyar kamu wanda ba tare da Allah ba ne.
and rely on our own understanding.
Muke zama kuma a tunanin saninmu.
We are not being guided.
Ba a bi da mu,
We are not being led by the Lord through His Spirit.
ba a bishe mu ta wajen hanyar Ubangiji, Ta wajen Ruhu.
We want to do what we like.
Muna so mu yi abin da muke so mu yi.
We want to wallow in sin.
Muna so mu yi wanka cikin zunubi.
We want to enjoy life.
Muna so mu ji daɗin rayuwa.
And that is not the will of God for our life.
Wannan kuma ba shi ne nufin Allah cikin rayuwarmu ba.
So this turning to our own way
Wannan juya hanya mu
is the root of our spiritual extra engagement from God.
Shi ne tushen kaucewarmu daga Allah.
I pray as many that have been disconnected from God
Na yi addu'a duk iyakacin wannan suka kauce daga hanyar Allah
and lack divine direction, there shall be a reconnection in the name of Jesus Christ.
kuma suka rasa bishewa Za sake samun saduwa a cikin sunan Yesu.
We choose our own way over God's way, which ultimately leads to destruction.
Muna bin hanyoyinmu a maimakon hanyoyin Allah Wanda yake kaiwa zuwa ga halaka.
What are we saying here?
Me muke cewa?
No sinner can enjoy divine guidance.
Ba mai zunubin da zai ji daɗin bishewa.
No sinner can enjoy divine direction.
Ba wani mai zunubin da zai ji daɗin bishewa.
And when you are talking about direction per se, direction is knowing where you are going and how to get there.
Idan muna magana kan bishewa musamman, bishewa sanin ina kake tafiya Kuma da yadda za ka kai can gurin.
And as long as we are human,
Da zarar cewa mu mutane ne, Ba mu san hanyar ba.
we don't know the way. Jesus is the way.
Yesu Kiristi shine hanya.
He alone can show us the way.
Shi kaɗai ne zai nuna mana hanya.
So if you are still wallowing in sin,
Idan kana wanka cikin zunubi,
if you don't have a personal encounter with Christ, you are not qualified to enjoy guidance from Christ.
idan ba ka da ganewa Kiristi, Ba za ka samu bishiya daga Kiristi ba.
As many that are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Waɗanda aka yi bishe su cikin Ruhu su ne ‘'ya'yan Allah.
And God cannot lead sinners.
A Ubangiji kuma ba zai bishe da masu zunubi ba.
So let's understand the folly of self-directed lives.
Mu gane wato irin faɗuwa ta dalilin rashin bishewa.
We need to understand the folly of self-directed life.
Dole mu gane faɗuwa ta bishewar kai.
This is a picture of the human condition.
Wannan shi ne alamar wato
People rejecting God's leadership in their lives,
suke gujewa bishewar Allah cikin rayuwarsu,
believing that they can find fulfillment,
suna ba da gaskiya za su samu cika, salama, ko kuma jin daɗi
peace, or happiness by living according to their own plans.
ta wajen bin ra'ayin shirye-shiryensu.
Let me tell you, sir, those who died last night,
Bari in gaya muku, wanda suka mutu daren da ya wuce, Sun shirya zuwa ga yau.
they plan for today. So if you think you can arrange everything by yourself,
In kana tunanin za ka shirya komai domin kanka,
you can plan your life by yourself without divine guidance, without divine direction,
za ka shirya komai domin kanka ba tare da bishewa na ainihi ba,
your safety is not guaranteed.
Wato kariyarka ba tabbatacciya ba ce.
So people think, they even believe they can find fulfillment, peace, or happiness
Mutane suna tunani, sun ma gaskanta cewa za su samu cika, salama, ko kuma jin daɗi
by living according to their own plans.
Ta wajen zama cikin shirye-shiryensu.
Yet, this own way is a path that leads to ruin.
Haka nan kuma, wannan rayuwarsu Wato hanya ce ta hallakarwa.
Because, as recorded in Proverbs chapter 4, verse 12,
Sabida, kamar yadda aka rubuta a cikin littafin Karin Magana Sura 4 aya 10, akwai wata hanya wacce ta gamshi mutum,
there is a way that seems right to a man, but the end leads to death.
Amma ƙarshe na bishewa zuwa ga mutuwa.
This passage
Wannan littafin
illustrates the blindness that sin causes.
Yana bayyana hoton abubuwan da zunubi yake kawowa.
Sin blindfolds a man.
Zunubi yana rufe mutum ido.
Where the individual think they are heading
Inda mutane suke tunanin suna tafiya a hanya daidai,
in the right direction, but are actually lost.
Amma kuma a ƙarshe ana Muna gayyata ku ku zo ku cikin Kiristi
So we are inviting you to come to Christ so that you can enjoy divine direction,
inda za ku samu bishewa na
so that you can have a safe landing in life.
Inda za ku samu a koyaswa a cikin rayuwa.
Without the Guidance of the Lord Jesus Christ,
Ba tare da bishewar Ubangijin Yesu Kiristi ba,
your safety is not guaranteed.
Wato kariyar ku ba tabbatacciya ba ce.
Fulfillment in life is not guaranteed.
Cika ku ba gamsasshiya ba ce.
Those who are wealthy and they depended on their wealth, they are gone.
Waɗanda suke da arziki kuma suke a ba da gaskiya ga arzikinsu sun tafi kenan.
Only those who are led by the Lord Jesus Christ, by the Holy Spirit, can get to their place of fulfillment.
Iya waɗanda suke da Ruhu Mai Tsarki za su je zuwa ga cikarsu.
Let's quickly look at
Da sauri da sauri mu duba
the consequences
wato sakamako
of going astray.
Sakamakon tafiya a faɗuwa.
The consequences of going astray.
Sakamakon Kaucewa.
In our text in Isaiah 53 verse 6, we discover we discover the we discover the following consequences.
A cikin littafin da muka karanta, Ishaya 53 zuwa Sura 6, Muna ganin wato sakamakon da yawa.
Number one, sin and its burden.
Na ɗaya, zunubi Tare da nauyinsa.
Sin and its burden.
Zunubi Tare da nauyinsa.
When humanity goes astray,
Idan mutum ya kauce,
it leads to sin.
Zai kai shi zuwa ga zunubi.
And sin has a heavy weight.
Shi kuma yana da nauyi.
The lostness described in Isaiah is not just a physical separation,
Faɗuwar da aka bayyana a cikin Ishaya ba wai ta fuska ba ce kawai,
but a moral and spiritual one.
Amma wato na cikin ɗabi'a ne kuma tare da ruhaniya.
Here, the sinners become burdened by their sin.
Anan. Masu zunubi suna tafiya da kayan nauyinsu.
Sin is not just about actions,
A cikin zunubi. A zunubi ba wai ana nufin aikatawa kawai ba,
but a broken relationship with God,
amma wato karyawar zumunci tare da Allah, wanda yake kaiwa ga
which affects every area of human life.
Duk hanyoyin rayuwar mutum.
So as many that are under the yoke and the burden of sin,
Duk waɗanda suke ƙarƙashin ƙodar zunubi,
as you come to Christ today,
idan yadda kuka zo ku cikin Kiristi a yau, Zai ɗauke nauyin kayanku.
He will lift up your burden. Come unto me, all ye that are labor and heavy laden, and I will give you rest.
Ku zo gare ni ku masu nauyin kaya, tare da nauyin kaya, Ni kuma zan ba ku
Let's look at the need for atonement.
Mu duba wato ikon gafartawa ko kuma roƙo.
The verse we read point forward to the coming of the suffering Messiah,
A ayar ta biye da wannan ta bayyana zuwan mai ceto,
who will bear the iniquity of humanity.
Wanda zai ɗauke zunubin a mutane.
The reality of sin
Hakikancin zunubi
being lost without direction.
Ta wajen ɓata ba tare da bishewa ba.
Demand a solution.
Yana buƙatar sakamako.
Humanity cannot return to God on its own.
Mutum ba zai iya dawowa ga Allah ba shi kansa.
As a result,
Ta wajen sakamakon,
the atonement provided by the suffering Christ is necessary for reconciliation.
Ta wajen wato ɗauke zunubi da aka shirya Yesu Kiristi ne kawai zai iya ɗauka.
When you now Look at the latter part of that verse,
Idan muka duba ƙarshen wannan aya,
you see the phrase, "The Lord has laid on him the iniquity of us all."
za mu ga cewa Ubangiji ya laƙaya masa dukan zunubinmu duka.
This point to the act of substitutionary atonement.
Wato wannan hanya har zuwa ga ne roƙon zunubi.
The lostness of the sinner,
Faɗuwar ko kuma kaucewar mai zunubi.
Their sin and waywardness
Wato zunubinsu kuma da hanyarsu gurɓatacciya
is transferred to Christ.
An miƙa shi zuwa ga Kiristi.
He bears the punishment that should have been ours.
Ya ɗauki horon da ya kamata ya zama namu ne.
The sinners' lack of direction,
Wato rashin abishewar mai zunubi.
Their estrangement from God, their estrangement from God
Ok, da kuma yanayinsu ga Ubangiji.
Is not only addressed,
Ba wai ana bayyana shi ba kawai ba ne,
but dealt with through the sacrifice of Jesus on the cross.
Amma Kiristi ya ɗauke shi domin mutuwarsa a kan gicciye.
As we round up this episode,
Kamar yadda muke so mu gama wannan,
sinners lost without direction
mutuwar masu zunubi ta wajen rashin bishewa,
is a call for redemption.
Ana kira domin fansa.
Is a call for redemption.
Kira ne domin fansa.
The condition of the lost sinner,
Wato yanayin kaucewa mai zunubi,
as recorded in Isaiah 53 verse 6.
Kamar yadda yake a cikin Ishaya Sura 53 aya 6.
Isaiah 53 verse 6.
Ishaya 53 aya 6.
We are all like sheep that have gone astray,
Dukanmu kamar tumaki ne wannan suka ɓata, Da muka juya da hanyoyinmu.
turning to our own way. And in that way, we are lost.
A wannan kuma hanyoyin muka ɓata.
This is a spiritual truth about the human condition.
Wannan gaskiya ce ta ruhaniya game da
Without God's guidance, without God's guidance, we are lost.
idan ba tare da kariya ta Allah ba, idan ba tare da ta Allah ba, Mun riga mun ɓata.
We are disoriented and Separated from our Savior.
Mun riga mun rasa hikima. Kuma mun rabu da mai ceto namu.
Now let's look at God's provision.
Yanzu mu duba wato a tanadi na Allah.
Despite the condition and situation of man,
Ko da yanayin mutum,
the verse point to the remedy.
Kuma ayan ta nemo sakamako.
The Lord has laid our iniquity on Christ.
Allah ya ɗora laifinmu a kan Kiristi.
Even though humanity is lost without direction, God does not leave us in that state.
Ko da yake mutum ya ɓata ba tare da bishewa ba, Allah bai bar mu a wannan yanayi ba.
He makes a provision for us.
Ya kawo mana mafita.
Hallelujah.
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 In Isaiah chapter 53 verse 6, as we close this episode,
A cikin littafin Ishaya 53 aya 6 nan kamar yadda za mu rufe.
Also called us to acknowledge our lostness.
Kuma ya kira mu domin mu san ta yaya muka yi muka ɓata.
What does that mean?
Menene yake ma'ana wannan?
True repentance begins when we recognize that we have gone astray,
Furci na gaskiya ya bayyana cewa ya nuna cewa mun san mun ɓata.
That we have turned our own way, and that we are in need of a savior.
Cewa mun juya zuwa ga hanyoyinmu. Kuma cewa muna buƙatar mai ceto.
The sinner must come to the realization that they cannot find their way back to God on their own,
Mai zunubi dole ya gane cewa ba zai iya dawowa daga hanyarsa ba ga shi kaɗai kansa.
But must rely on the grace offered through Jesus Christ.
Dole ya sa zuciyarsa a alherin da aka bayar ta wajen Yesu Kiristi.
Must understand and appreciate the grace offered through Jesus Christ.
Dole ya gane ya kuma gode wa alherin da Yesu Kiristi ya fitar.
I want to plead with us as we round up.
Ina so in roƙe ku kamar yadda za mu kammala.
If you feel lost or directionless,
Idan ka ji cewa ka ɓata,
turn to Jesus, the Good Shepherd.
ka juya zuwa ga Yesu, Makiyayi mai kyau.
He provides not just forgiveness,
Ba yana ba da iya yafiya kawai ba, Amma bishewa.
but direction, Purpose.
Da kuma dalili.
And a restored relationship with God.
Da kuma dawowar zumunci tare da Allah.
The sinner who turns to Christ finds true guidance.
Mai zunubi da ya dawo zuwa ga Kiristi yana neman wato gaskiyar bishewa.
Once we have been redeemed, we are called to follow the path God has set before us.
Idan an fanshe mu, Ana kira mu mu bi hanyar da Ubangiji yake so mu bi.
Jesus will now offer us a new direction for our life.
Yesu Kiristi kuma daga nan zai ba mu bishewa a hanyar rayuwarmu.
A life that is guided by His word and empowered by the Holy Spirit.
Hanyar da take bishewa ta wajen Ruhu Mai Tsarki.
The lost sinner,
Mai zunubin da ya ɓata, mai zunubi da ya ɓata,
the lost sinner, once found,
ana neman sa,
now has a clear direction
yanzu kuma yana da bishewa domin ya zauna ga Ubangiji,
to live for God and follow His way.
Domin kuma ya bi hanyarsa.
The Lord will receive you as you come to Him today, so that you enjoy direction.
Allah zai karɓe ku yadda kuka zo gare shi Inda za ku ji daɗin bishewarsa.
The Lord bless you and bless you through His word.
Allah ya albarkace ku ya kuma albarkace ku ta wajen maganarsa.
Shall we pray?
Sai mu yi addu'a.
Heavenly Father, as many sinners who are lost without direction, as they come to you today, Father, accept them, guide them, and lead them to eternal life in the name of Jesus.
Amen.
Thank you, blessed Redeemer, for it is in Jesus' precious name we pray.
Thank you, Lord. Amen.
The Lord bless you.
Allah ya albarkace ku duka.
Remain blessed.
Ku zauna da albarkarsa.